Rintsa ido ta yi tare da sake sauke numfashi, kafin ta miƙe a hankali tana jin ƙamshin turarensa da ya maƙale a kayanta daga ɗazu ɗin. Tuɓewa ta yi ta saka kayan bacci ta dawo ta kwanta. Ko brush ta kasa yi. Tana kwantawa ba ɓata lokaci bacci ya ɗauke ta. Shi kansa sai da ya isa gidan karatunsa ya ji wayarta a aljihunsa. Don haka ya ciro ta ya kalli hotonta da ke gaban wayar, wanda suka yi su uku tare da ita da mominsu da Siddi. Kasancewar akwai Siddi cikin hoton, ya ajiye wayar. Ba zai iya ci gaba da kalla ba, don ita ɗin ba muharramarsa ba ce kuma matar aure. Bai iya aikin da ya so yi ba a nan ɗin, don haka sai kawai ya ajiye komai ya nufi gida. Washegari har ƙarfe 11 Ahmad bai zo ba, saboda ba ta da wayar sanar da shi time ɗin da za ta tafi makaranta. Ga shi ba ta son kowa ya san ba ta da waya. Don haka sai ta shirya kawai ta lallaɓa ta fita da motarta da ta gama ƙura saboda an jima ba a fita da ita ba. Gurin wankin motar ta fara biyawa. Dama akwai abin da za ta saya a babban shopping mall ɗin gurin. Don haka ta shiga ta ɗan yi siyayyar sabbin undies da kayan wankanta da suka ƙare. Tana fitowa an gama, don haka ta biya ta bar gurin ta nufi school. Tana isa har ta yi latti. Don haka ba ta samu lecture ɗin 12 ba, sai kawai ta jira na biyu. Sai ƙarfe 5 ta fito makaranta a matuƙar gajiye. Driving ɗin ma a gajiye take yin sa. Tana fitowa gate ɗin makarantar motar Ahmed na ƙoƙarin shiga. Tsayar da shi ta yi, ya juyo ya biyo bayanta. Suka ɗan janye sosai daga makaranta. Ta ga yana bin ta, sai ta yi parking tana jiran ya fito ya zo ta ce masa ya wuce kawai. Fitowa motar ya yi ya ƙaraso gurinta a hankali cikin girmamawa ya ce, "Barka da yamma." "Barka Ahmed. Ka tafi kawai tunda na ma riga na gama, gida zan koma. Wayana ne baya nan shi ya sa ban kira ba." Ɗan sosa kansa da babu sumar komai ya yi ya ce, "Eh, ina tare da oga ne ai. Shi ne yake kiran ki, ni zan tafi da wannan motar ne." Ɗagowa ta yi ta mirror ɗinta ta kalli motar da aka ce yana ciki yana kiranta. Kamar ba za ta ba, amma saboda wayarta da ke hannunsa tana son karɓa ya sa ta sauke numfashi a hankali tare da ɗaukar handbag ɗinta. Ahmad ya yi saurin buɗe mata motar, yana matsawa ta zuro ƙafafuwanta ta fito. Dakatawa ta yi kamar ta ɗauki kayanta da ke bayan motar, waɗanda ta siyo saboda kada Ahmad ya gan su ɗin. Sai kuma ta fasa, saboda babu yadda za a yi ya gani tunda a shopping bag suke. Tunda ta nufo motar ya kafe ta da mayun idanuwansa, yana mata wani irin kallo. Doguwar riga ce a jikinta da kuma wani takalmi mai tsada sosai. Ba ta yi wani kwalliya ba, daman shi ya sa koyaushe a natural ɗinta take. Wani irin ɓoyayyen numfashi ya sauke lokacin da ta ƙaraso. Ya buɗe motar ya fito a hankali cikin natsuwa yana sanye da wata shegiyar shadda mai tsada. Ba tare da ya kalle ta ba ya buɗe mata gaban motar. A hankali ta shiga ta zauna ya rufe mata kafin ya zagaya ya shiga ya rufe. Sai a lokacin ya juyo ya kalle ta tare da sake sauke ajiyar zuciya. A hankali kafin ya tada motar suka bar gurin, shi kuma Ahmad ya ja tata motar ya bi bayansu. A hankali ya sake waiwayowa ya kalle ta. Ganin yadda ta kasa juyowa ta kalle sa bare ta yi masa magana. Kasa riƙe kansa ya shi ma ya miƙa hannunsa ɗaya ya kamo hannunta, ba tare da shi ma ya yi maganar ba. Kai tsaye gidan karatunsa ya nufa da su. Ba ta lura ba sai da suka shiga harabar gidan ya yi fakin. Juyowa ta yi ta kalle sa tana marairaice fuska, ba tare da ta buɗe baki ta yi magana ba. Kashe motar ya yi daidai shigowar Ahmed da motar ta yi fakin. Ya kashe ya fito ya nufi waje gurin securities. Ya zauna kafin a kira sa kuma. Fitowa ya yi motar tare da zagayowa ya buɗe mata ya kamo hannunta. Ta zame tana cewa, "Wayata fa za ka ban, ni gida zan koma." Bai iya cewa komai ba saboda shi ma a gajiyen yake, hutawa zai yi. Ya kamo hannunta ya ciro ta daga motar yana yin ciki da ita. Hajiya Maryama da Umma da ke zaune cikin mota daga can nesa da gidan suka sauke numfashi mai zafi a tare. Ganin tabbas Aƙil da Amal ɗin ne ya shiga gidan. Tun a hanya suka haɗu da su a traffic, amma bai lura da su ba, su kuma tsaf sun gansa da Amal ɗin gaban motar.
Don haka suka biyo bayansu don cire shakkun tashin hankalin tarewa ta yi ne ba su da labari ko kuwa. Juyawa suka yi da direba suka bar gurin. Hajiya Maryama na tunanin anya ba sanya za su yi ba idan suka yi shiru? Ba tare da saninsu ba Aƙil ya tare da yarinyar nan? Wani abin ya zo ya shiga tsakaninsu yaya za su yi da rayuwarsu? Kai tsaye bedroom ɗinsa ya nufa da ita, a gajiye yake sosai. Don haka suna shiga fuska a gajiye ya nufi toilet. Ya shiga, wanka ya yo ya fito ɗaure da towel. Yana kallon yadda ta ja ta tsaya bakin ƙofa ta tashi daga kan gadon da ya bar ta. Ta baya ya rungumo ta, yana ƙoƙarin zare rigar jikinta. Riƙewa ta yi, amma kuma ƙarfin ba ɗaya ba ne. Zare ta ya yi. Kasa ko rawa jikinta ya yi saboda mutuwa da sanyin da ya ɗauka sosai. Gangaro da hannuwansa ya yi ya nufi ƙirjinta. Har lokacin bakinta yake sha yana zuƙar yawun bakinta da ke sake juyar masa da kai. Saukar hannunsa a kan ƙirjinta ya sa numfashinta ɗaukewa gabaki ɗaya. Jininta ya sake tana rasa balance ɗinta. Ya tallabo ta jikinsa shi ma yana rasa nasa balance ɗin. Ya ɗauke ta sai kan faffaɗan lafiyayyen gadon nasa da ke shimfiɗe. Fararen ƙirjinta yake wani kallo idanuwansa na shiɗewa. Ya sake saka bakinsa cikin nata. Ya sake zuƙar wani kiss ɗin kafin ya iya ɗago kansa ya nufi ƙirjin da suke tsole idanuwansa da ganinsa, hannuwansa kuma na shafa cikinta da ke saka numfashinta barazanar barinta. Zuciyarta na harbawa da ƙarfi, idanuwanta a rufe. Wani irin knocking ƙofar babban falon shigowa gidan ya sa shi tsayawa cak daidai bakinsa da ke gab da isa gurin. Wani mummunan ciwon kai ne ya sara masa da ya ji bugun ƙofar, tare da kiran sunansa da aka yi. Muryar mahaifiyarsa ce Hajiya Maryama, wacce ta kasa komawa gida ta dawo don tabbatar da Amal ɗin ce ta gani tare da shi, da kuma abin da ya kawo su gidan tunda ba tarewa ta yi ba. Wani irin ciwon kai ya saukar masa mai tsanani lokaci ɗaya da wannan bugun ƙofar, da kuma jin ko waye da ba zai iya barinta ba, saboda ya san ta tabbatar da yana gidan tunda ta ga motarsa a harabar gidan. Kasa motsawa ya sai da ya ɗauki tsawon mintuna masu ɗan yawa kafin ya iya sauke numfashi a hankali. Ya miƙe ya shirya cikin riga da wando, ya rufe kansa da ke barazanar tsagewa saboda ciwon da yake masa. Cikin dauriya ya fito fuskarsa a kame yana ƙoƙarin ɓoye damuwar kansa da ke ciwo. Buɗe ƙofar ya yi a hankali sai ga Hajiya Maryama ɗin ita kaɗai. Umma dai tana daga mota zaune tana kallon su. Saboda kada ya juye laifin a kanta, tunda komai ya faru cewa yake yi ita ce take saka uwarsa. Kallonsa Hajiya Maryama ta yi cikin mamakin ganin idanuwansa jajir fuskarsa a kame. A natse ya ce, "Umma, me kika zo yi a nan kuma? Lafiya dai ko? Bismillah." Matsa mata ya yi ta shigo ciki tana kasa kallon fuskarsa, saboda ganin kamar yanayinsa ba lafiya ba.
Tana shigowa ba ta zauna ba ta ɗan kalli lafiyayyen falon, da kusan komai na nan gidan ya fi na can nasu tsaruwa, saboda ya fi son rayuwar kaɗaicinsa tun a baya. Ganin babu motsin kowa ya sa ta dawo da kallonta kansa cikin kulawa ta ce, "Komai lafiya ƙalau. Daman za mu wuce ne na tambaya securities suka ce kana ciki, shi ya sa na tsaya mu yi wata magana. Amma kuma na ga kamar ba ka cikin natsuwarka. Lafiya dai? Wani abu na damun ka ne?" Zaunawa ya a hankali tare da ɗan rufe idanuwansa, a hankali ya buɗe a natse. Ya buɗe baki cikin nauyin da kansa ya yi ya ce, "Ina fama da ciwon kai mai tsanani Umma, ko za ki bar maganar idan na dawo gida sai mu yi?" Cikin kulawa ta ce, "Shi kenan, ba damuwa, idan ka dawo ɗin ko ba yau ba ma ko zuwa kowane lokaci ne ma sai mu yi. Amma dai ka ga likita da wannan ciwon kan naka, maybe gajiya ce." Gyaɗa kai ya yi a hankali yana kasa magana. Ƙofa ta nufa tana sake waiwayowa tana masa fatan sauƙi da kallon corridor na hanyar bedroom ɗinsa. Tana fitowa ta kasa samun natsuwa. Suna barin gidan ta kira dakta ta tura sa gidan akan ya je ya duba Aƙil ɗin. Idan ma Amal tana gidan idan dakta ya zo dole ta fito ta yi gida. Suna fita ba zai iya magana da securities a lokacin ba. Don haka ya koma bedroom ɗin nasa ya tadda Amal ta mai da kayanta tana zaune tana jiran tafiyar Hajiya Maryama ɗin. Kallon ta ya a hankali ya isa bakin gado ya zauna cikin sanyi da natsuwa ya ce, Ahmad ya maida ki gida, kar ki yi driving da kanki, zan zo gidan daga baya. Miƙewa tsaye ta yi ta nufi ƙofa, har ta ɗora hannunta a kai za ta buɗe. Sai ta dakata tare da rufe idanuwanta, ta buɗe a hankali. Tare da juyowa ta kalle sa, ta ga har ya kwanta ya rufe idanuwansa. Kasa fita ta yi ta tsaya a gurin tana rasa abin yi tsakanin tafiyarta da tsayawa, ganin halin da ya shiga. Jin alamar bata fita ba ya sa shi buɗe idanuwansa a hankali ya kalle ta. Ya ga ita ma shi ɗin take kalla, a hankali ya ɗaga hannuwansa ya miƙa mata. Sai kuma ta kasa zuwa, ta tsaya tare da sauke idonta daga kallonsa. A hankali ya sake tasowa ya ƙaraso inda take. Ya kama hannunta ya nufi ƙofa da ita suka fito har harabar gidan. Ya kira Ahmad a waya ya shigo ya ɗauke ta da motar Aƙil ɗin. Suka nufi gida, shi kuma ya koma ciki da ƙyar ya yi alwalar magariba. Ya fito. Ana gama sallah ya dawo ciki saboda kansa ɗin da yake matuƙar ciwon sosai. Zuwan dakta ya duba sai ya ba sa magani take bacci ya ɗauke sa. Bai farka ba sai ƙarfe 10. Istighfari ya yi ya tashi ya yi alwala ya yi sallar isha'i ya tattara ya nufi gida. Yana zuwa sama-sama ya ɗan ci abinci tare da familin sa ya shige. Saboda har lokacin da sauran ciwon kai da mutuwar jiki a tare da shi. Ita ma tana isa kai tsaye sama ta haye ta shige ɗakinta. Ta zauna tsawon mintuna tana sake dawowa daidai daga abin da ya so faruwa da ita a yau ɗin. Ajiyar zuciya ta sauke cikin kunya da haushin kanta. Kafin ta miƙe ta yo wanka tare da alwala ta yi sallar magariba. Ta zauna tare da faɗawa tunani mai zurfi sai ga Anty Farida. Kallonta Anty Farida ta yi ta ce, "Ba da motarki kika fita ba ne, na ga ba ki dawo da ita ba." Ɗan sauke numfashi ta yi cikin basar da zancen ta ce, "Tsayawa ta yi a can saboda na kwana biyu ban fita da ita ba, shi ne Ahmad ya je ya ɗauko ni. Tana can gobe zai je ya karɓo." Ok, ai Ahmed ɗin ma yana ƙoƙari gaskiya. Yau na ga matar Aƙil Asad da 'yarsa a gurin auren ƙanwar Asmi abokiyar aikina. Tsit Amal ɗin ta yi tana sauraron Anty Farida ɗin, saboda gabaki ɗaya ta manta da wata matarsa da 'yarsa. Miƙewa ta yi tsaye tare da saka ƙaramar hula a kanta, saboda doguwar riga ce a jikinta mara nauyi ko kaɗan, mai hannu mara tsayi sosai. Ƙofa ta nufa tana cewa, "Anty Farida, yunwa nake ji. Mu je mu ci abinci. Ina Fahad sweetheart ɗina yau duk ban gansa ba." Ficewa ta yi tana ƙoƙarin toshe iskar da ta ji yana cika hancinta da kanta da ya fara nauyi. Abinci suka zauna ci dukkaninsu ana ta 'yar fira cikin kulawa. Amma ta kasa cewa komai saboda kanta da ke ɗan ciwo ita ma sama-sama.
Washegari Ahmad ya zo ya kai ta makaranta ba da motar ta ba. Ga shi tana buƙatar wancan kayan da ta siya suna cikin motar. Shiru ta yi ba ta tambaye sa komai ba game da motar ko wanda ya sa aka bar motar a can. Har ta wuni ta dawo babu motar babu shi. Har dare bai zo ba haka ma gari ya kuma wayewa bai zo ba. Hajiya Zainab damuwa ta shiga ta kira sa wayarsa ba ta shiga. Sai ta kira Al'amin shi ne ya sanar mata Aƙil ɗin ya yi fama da rashin lafiya ne kwana biyun sosai. Amma ya ji sauƙi yanzu. Damuwa sosai Hajiya Zainab ta shiga, ga shi babu damar zuwa ganinsa gidansa. Don haka sai ta dage da kiran wayarsa har ta samu ya kunna wayar. Ita ɗin yake son kira saboda Amal ɗinsa. Har lokacin ba ta da waya, wayar tana hannunsa. Kuma ta ƙi barin kowa ya gane hakan. Siddi ma da kullum sai sun yi waya ta kira ta ji kashe. Ko da ta kira Momi, Amal ɗin ce ta ɗauka ta ce mata wayan kashewa take yi yanzu idan ta shiga makaranta. A cikin kwanakin ta sake yin period cikin mummunan azaba. Kamar yadda ta saba, haka cikin damuwa da tashin hankali suka samu ta gama ciwon ya wuce. A lokacin da aka sanar da bai da lafiyan suna tare dukkaninsu a falo. Shiru ta yi bata iya ɗagowa ba bare juyowa. Sai da Momin ta samu wayarsa ta yi magana da shi. Miƙewa ta yi ta bar falon ta koma ɗakinta ta sulale ta kwanta bakin gado. Tare da rufe idanuwanta ta takure guri ɗaya saboda sanyin da ta ji tana jin ya kama ta. Kwanaki ya yi bai fita ko'ina. Su Umma da Bilkisu suna jinyarsa kamar za su zagi junansu saboda takaicin Bilkisu. Ita kuma saboda yadda Hajiya Maryama ke nuna mata iko da isa sosai a kan shi ɗin ɗanta. Sai da ya warke sosai ya samu natsuwa kafin ya fara fita ofis. A ranar da ya fara fita ɗin kai tsaye gidan karatunsa ya wuce. Ya tadda mai aikin gidan da ke zuwa kullum bai riga ya wuce ba. Don haka sai ya ce a wanke motar Amal don Ahmad ya kai mata motar gida yau. Yana cikin falonsa na baƙi riƙe da iPad.
Al'amin na koro masa bayanin ayyukan da aka yi da wanda suke jiransa shi ma da iPad ɗin a hannunsa. Ya yi fresh sosai saboda rashin fitar tasa ta kwanaki. Abdulganiyu da ya fara wankin motar ya yi knocking ƙofar. Al'amin ya zo ya buɗe masa ƙofar a hankali tare da kallonsa. Da alamar tambaya ya ce, "Yes." Kayan hannunsa da ya ɗan jiƙa da ruwan hannunsa bai sani ba ya miƙa masa yana cewa, "Sir, a cikin motar wannan kayan suke, ina wankewa ne." Karɓa Al'amin ya yi tare da rufe ƙofar ya nufo wurin mai gidan nasa. Yana ware ido a ciki don ganin meye ne. Daga gefen Aƙil ɗin ya tsaya cikin ɗan tausasa murya ya ce, "A cikin motar ya ga kayan." Hannu ɗaya Aƙil ya miƙa ya karɓi kayan, tare da ajiyewa a gefensa har suka gama Al'amin ya fice mota jiran fitowarsa. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali, cike da rashin jin ta ko ganinta na kwanakin, tare da kewar rigimarta. Ya kai hannu ya ɗauko bags ɗin ya miƙe ya fito ya nufi hanyar bedroom ɗinsa. Yana shiga da ƙyar jakar da ta ɗan sha ruwa ta ɓalle kayan ciki suka zubo. Fararen panties ne a ciki. Kallon su ya tare da durƙusawa ya ɗauko su yana kalla. Wani murmushi ya saki kafin ya ajiye su a kan gadonsa. Ya juyo ya fito. Ofis suka wuce saboda har da baƙin da ke jiransu a yau ɗin. Ƙarfe 4 na yamma ta baro makaranta jikinta duk a mace. Saboda Momi da ta kira ta da sabon layin da ta yi dole a kan tafiyar kwana ɗaya a ranar da za ta yi ita da Uncle Lulu. Don haka ta san yau daga ita sai Bilkisu sai Anty Farida a nata ɓangaren. Ahmad na ajiye ta ya juya ya wuce kamar yadda ya saba. Ba kowa a gidan sai Bilkisu da Asma'u mai aikin ɓangaren Anty Farida. Tambayar su ta yi, "Anty Farida?" Asma'u ta ce ta tafi can gidansu da Fahad. Ta ce a can za ta kwana, sai gobe za ta dawo. Numfashi ta sauke tare da wucewa sama. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.